Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da saurare. A yau muna Asabar 20 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Yunin shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya na shirin dawo da 'yan Najeriya fiye da 1,000 daga ƙasar Afirka ta Kudu yayin da ake fama da tashe-tashen hankula na ƙyamar baƙin haure a ƙasar, inda aka daɗe ana samun wato masu shiga ƙasar ba tare da izini ba. Matakin da gwamnatin ta ɗauka ya zo ne bayan da ƙasar Ghana ta dawo da ɗaruruwan 'yan ƙasarta daga ƙasar ta Afirka ta Kudu a kwanakin baya sakamakon zanga-zangar ƙyamar baƙi da ake yi wa 'yan ƙasashen waje mazauna ƙasar. Mai Martaba Sarkin Argungun Alhaji Muhammad Sama'ila Mera ya yi kira ga al'umma da su nemi izinin mallakar makamai ta hanyar doka domin kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga da ake ci gaba da samu. Sarkin ya buƙaci al'umma da su yi taka-tsantsan tare da ɗaukar matakan da suka dace a kan 'yan ta'adda da masu aikata miyagun laifuka da suke mamaye yankunan da al'umma ke ciki. Rundunar 'yan sanda a jihar Oyo ta bayyana cewa rahotannin da ake yaɗawa cewa na zargin mutuwar ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar da aka yi garkuwa da su a wasu wato na wasu makarantu uku da ke ƙaramar hukumar Orera ta jihar ba shi da tushe. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar DSP Olayinka Ayanlade ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce ko kaɗan rahotannin ba su da tushe balle makama. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Delta ta kama wasu mutane uku da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi tare da ƙwato wasu miyagun ƙwayoyin a wani sumame daban-daban da ta gudanar a faɗin jihar. Rundunar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunta SP Bright Edafe, inda ta ce kamen ya biyo bayan wato ya kasance wani ɓangare na ci gaba da ƙoƙarin daƙile hanyoyin safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar. Hukumar kare fararen hula da kadarorin gwamnati a Najeriya NSCDC ta gano wani wato gidan tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba a yankin Badagry da ke jihar Legas tare da ceto mutane 24, ciki har da wani jariri, yayin da ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi wato da aikata laifukan satar mutane. Waɗanda ake zargin 'yan asalin ƙasashen Togo ne da Jamhuriyar wato Benin da kuma Ghana. An kama su ne a wani sumame da jami'an na NSCDC reshen jihar Legas suka kai a wato Badagry. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.